Na ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, da ni Khadija Bashir Dabai. Ina gama karanta text ɗin na yi dariya, na maida masa amsa da ni ma ban san inda nake ba, ina nan ina neman inda zan samu kwanciyar hankali kamar yadda kai ma hankalinka zai kwanta in ka auri Nihila. Turaki ya dafe kai yana ambaton Allah, ya kalli Ammi da ta kasa tsaye ta kasa zaune ya ce, na rasa zuciya irin ta Princess, ita abu bai wucewa a wajenta ne, tana abu kamar ta fi kowa sona, ki haka kai da za a auro ta a gidan nan za ta ɗaga mana hankali. Kowace mace da kalar kishinta, kuma ni ban ga laifinta ba, laifinta ɗaya da ta fita ba da saninka ba, amma dan kyautawa ba ka kyauta mata ba Hayati. Turaki ya ja tsaki ya yi gaba. Gefe ɗaya na zuciyarsa yana ji kamar ya manta da lamarinta, amma ya kasa jurewa. Ina gama tura wa Turaki text, kiran Mami ya shigo wayana. Na ɗaga kiran ina kallon ya katse, na kashe wayan tawa gaba ɗaya. Na zare sim ɗin daga cikin wayana. Na saka shi bayan kwaba ɗin wayata. Kwana 2 na shafe ina rayuwa a gidan ni kaɗai, sai dai na fito na sai abinci, har na ma sai komai kayan abincin na ajiye gida. Gaba ɗaya hankalin mutane sun tashi, baya ma Turaki iya tunanin da hangensa ya kasa gano inda take. Sau biyu yana zuwa Kano. Yau kawai na yi ra'ayin saka layina a waya, na sa ina sakawa kira da saƙonni suka rinƙa shigowa. Messages na Mami shi ya fi karya min zuciya. Ina gama karantawa na danna mata kira. Ko sallamar da na yi mata bata amsa ba, ta ce, Amina, duk inda kike na baki nan da awa guda na ganki a gidan nan ko gidan mijinki, in ba haka ba sai na masifar saɓa miki. Mami, to ai Turaki na dai gaya miki. Turaki da ke zaune a ɗakin gudanar da bincike na 'yan sanda da ke garinsu. Inspector Salman ya ɗago ya kalli Turaki yana faɗin, tana Kano Sharaɗa, gida mai lamba 80. Da sauri sauri Turaki ya fito daga ofis ɗin ya shiga mota, direba ya ja. Suna isa airport Mami ta kira sa tana faɗa masa ga Su'ad ta zo gidan. Sai sannan zuciyarsa ta yi sanyi, ya ji nutsuwa na shigarsa, bai fasa zuwa Kano ba, ya biyo jirgi awa guda ta kawo sa Kano. Lokacin da ya isa gidan, Mami ta sa ta a gaba tana mata faɗa. Ya shiga bayan ya yi sallama, ya zauna kusa da Su'ad ke zaune, ya sa hannu ya ɗago fuskarta da ta yi sharkaf da hawaye. Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki azabtar da zuciyata? Sabida ɗan wannan maganar zaki bar gida ki sa kanki a haɗari? Haba Princess. Ƙasa ne da kaina na sa shi cikin cinyoyina na fashe da kuka. Idan baki min shiru ba sai na saka waya na zane ki wallahi. Amina, wani abin aka yi miki da zaki zauna kina yi wa mutane kuka? Ke aka fara yi wa kishiya, mu nawa kika taso kika gani a gidan nan? Ko ke ba wata kika tara a gidan ba? Ita ba san mijinta take ba sanda kika aure sa? Maza tattara matarka ku koma, kar na sake jin irin haka. Kika kuskura kika sake maimaita abu makamancin haka zan nuna miki zallar ɓacin raina. Mami, ni ba yau zan koma ba, tunda aka kai ni ai bai bari na zo ba, ya hana ni zuwa ko ina. Ba dai a nan zaki zauna ba, in dai kuma zaman zaki ni bari na bar miki gidan ki zauna. Mami ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa daga inda take zaune. Ki yi haƙuri Mami, a bar ta ta zauna ɗin, bayan kwana 2 sai ta dawo. Kai Aminu, ba zan bari ba ɗin, na ce ba zan bari ba. Ƙafar ka ƙafar ta, idan kuma za ta nuna min iyaka ta ne to. Na sauko daga kujerar da nake zaune da rarrafe na ƙarasa inda Mami ke tsaye, na riƙe mata ƙafa ina kuka sosai. Ki yi haƙuri Mami, ban san ranki zai ɓaci haka ba, ba zan sake ba insha Allah, ba zan sake aikata haka ba, zan bisa mu tafi. Bata ce min komai ba, ta miƙa wa Turaki Hamdan da ke hannunta ta nufi ɗakinta. Da sauri na bi bayan ta ganin har sannan da fushi a fuskarta. Na zube a jikinta ina kuka sosai. Yi shiru to, komai ya wuce, amma kar ki kuma aikata haka kin ji ƴata. Idan namiji zai ƙara aure ba tayar masa da hankali ake ba. Sai ki duba mene a baya baki yanzu sai ki taya sa son abin da yake so. Bari kowace zan iya rantsuwa ba za ta kai ki ba. Mijinki yana son ki so a kin riga da Kin san daga gidan da ya fito, nan gaba yana da damar ƙaro muku wata ku zama huɗu har da ƙwarƙwara. Yana da dama, ki yi haƙuri ki rage wa zuciyarki kishi. Insha Allah mami, na daina, ba zan sake ba, ki yi haƙuri ki yafe mu. Komai ya wuce 'yata, ki je ki bi mijinki ku koma gidanku. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Kuma in kin fita ki ba su haƙuri. Kaina na ɗaga alamar to. Ya shiga bayi na wanko fuskata na fito, ya zauna inda na bar sa yana yi wa Hamdan wasa. Na zauna ƙasan kafet ba tare da na kalli inda yake ba na ce, ka yi haƙuri. Ke zan ba wa haƙuri princess, na ɗaga miki hankali kamar yadda na faɗa miki a farko. Yanzu ma haka zan gaya miki, zan auri Nihila ne ba don wai bana son ki ba ko dan kun gaza ba, a'a, kawai rana ɗaya na wayi gari da son aurenta a zuciyata. Zan iya rantse miki da Allah ba wai ina son ta ba ne zan aure ta. A jikina nake ji kamar wanda ake ingiza ni da aure ta. Ki yi haƙuri ki bani haɗin kai, ban san me ke fusgata ba. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Da ƙyar mami ta bari na yi wanka ta yi wa Hamdan muka ɗauki hanyar komawa. Ba mu shiga ba sai 12 saura na dare, har sannan Ammi ba ta yi barci ba tana ta kiran mu a waya. Sanda muka isa gidan ta fito ta buɗe kunne na tana dariya ta karɓi Hamdan har part ɗinmu ta raka mu tana mun faɗan abin da na yi. Ni kam a yanzu na daina mamaki irin zuciyar Baraka, sam ba ta da damuwa akan komai. Washe gari da sassafe sai ga Ummi kamar wacce ta kwana a garin. Da murna ta na karɓe ta har falo na, muna shiga ta sakawa ƙofa ki, sai jin saukar bulala na yi ta ko'ina na fara ihu ina kuka. Turaki da yake barcin safe jin kukan Su'ad ya taso a firgice yana sanye da kayan barci. Saurin komawa yayi zuciyarsa ba daɗi, ya sako jallabiya ya fito yana ba wa Ummi haƙuri. Na maƙale a bayansa ina aikin kuka. Aminu, ka bar ni da ki yarinyar nan 'yar bantan uba ta tayarwa da mutane hankali. Gidan uban wa kika je yajin tun da kika taso a gidanmu tsakanin ni da mamanki? Wa kika taɓa gani yayi yaji sai ke? Turaki, ka bar ni na zane wa yarinyar nan jikinta, ta faɗa tana sake kawo min duka. Turaki ya tare bulala ta sauka a kansa ya rungume ni a jikinsa. Ki haƙuri Ummi, ta daina ba za ta sake ba. Kuskure ne kuma ai ni ne mai laifi ba ita ba, ni ya dace a daka. A gidan wa kake da laifi? Dan zaka ƙara aure shine laifin? Allah ya baka dama kayi guda huɗu. Allah ya sa na sake jin ko musu kin sake yi wa mijinki. Ni da ke ne. Ta fice ta bani nan jikin Turaki ina kuka sosai. Ba ƙaramin duka na ci ba, Allah ya so ni ma Turaki na nan. Yau da na gane kurena. Ina kuka na ɗaga waya na kira mami na faɗa mata dukan da Ummi ta zo yanzu ta mai. Ina ji ta katse kiran tana mita. Mami ta kira Ummi a waya sau biyu bata ɗaga ba, a na ukun ne ta ɗaga. Mami tana huci ta ce, me yasa ba za ki canza ba? Wannan zuciyar taki ko basira? Ummi ta yi dariya jin yadda mami ke huci, ta tuna rayuwarsu ta baya ta yi murmushi. Ta ya zan canza mami? Na san ke ba wani hukunci mai tsauri za ki yi mata ba. To ni dan na ɗau hukunci da hannuna ya zama laifi? Duka fa duka har gidanta gaban mijinta. Ai Su'ad ta wuce duka yanzu. Ina laifin ma ki mata faɗan abin da ta yi? Ni ai kin san in dai ban yi duka ba ba zan huce ba. Amma a yi haƙuri ba zan sake ba. Suka yi sallama Ummi ta ƙarasa gidanta. Wata guda aka tsaida ranar bikin Nihila da Turaki. Babban gini sosai ya fara don cikin gidan mai martaba. Saura mako guda biki muka koma sabon ginin. Kayan sawanmu kawai muka ɗauka. Ya saka mana komai na buƙata a gidan. Hajiya Kanti sai shige da fice ake ganin buri na gab da cika, ‘yarta za ta auri Turaki. Hajiya Jamila gaba ɗaya ba ta da wata walwala. Ganin duk wani abin da ta yi ba wanda ya sau biyu tana komawa Kano wajen boka amma shiru. Zuciyarta ta fara baƙin ciki da auren Nihila da Turaki da ya kasance ita ce ta fara kwaɗaita wa Hajiya Kantin. Tun tana iya ɓoyewa har ta gaza ta fito ƙarara ta nuna wa Hajiya Kanti. Ganin Hajiyar ta ɗau zafi ya sa ita ta yi sanyi aka ci gaba da gudanar da shagalin bikin. Kasancewar bikin tare za a yi da na Juhaina, sai na fi ba da hankali na ga shagulgulan bikin Juhaina wacce ta saki jiki sosai yanzu da ni muke hulɗa. Ibeti sosai aka yi har zuwa yau da ta kasance ranar ɗaurin aure. Tun nasihar da mami ta min a Kano na manta da wani batun auren Turaki. Amma yau da na gansa ya fito sanye da shadda ta sha aiki ya zuba malum-malum sai buɗe baki yake tsam. Na tashi daga cikin su Antin Hidaya na koma fat ɗinmu na shiga ɗakina na fashe da kuka.
Turaki ya fito daga fat ɗin Umma ya dawo nan wajen ya buɗe ƙofa ya shigo ɗakina. Ina kwance kan kafet ɗin da ke gaban gadona ina kuka. Ban san ya shigo ba sai jin hannunsa na ya ɗago ni ya haɗa ni da jikinsa. Muka zauna gefen gado ya maraice fuska kamar shi ma zai yi kukan ya ce, "Mai yasa zaki ɓata wannan kwalliyar taki da kuka? Yi haƙuri daure kin ji Amina, insha Allah auren nan da zan yi ba zai rage ko ɗigo daga cikin son da nake miki ba." Wayarsa ta yi ƙara ya ɗaga kiran ya yi saurin tashi ya fita yana ɗaga min hannu. Na jima a nan ina kuka sosai har kaina ya fara ciwo. Da ƙyar na lallashe zuciyata na sake wanka na gyara fuskata na canza kaya na fito cikin mutane. Da ƙyar na iya daurewa muka ci gaba da shagali tare da mutane ko ina Ammi ta ina binta da kallon mamaki. Ba za ka taɓa cewa mijinta ke ƙara aure ba yadda ta sake ake ta komai tare da ita. Ni kuwa kafin yamma zazzaɓi ya rufe ni, dole na tafi na kwanta. Yaya Fatima da ta zo jiya sai faɗa take min wai ni na fiye kishi. Shiru na yi ban ce mata komai ba, ita ba za ta gane ba tunda har yanzu ita kaɗai ce a wajen mijinta. Na so bin su Anti Hidaya kai Juhaina Gombe amma Turaki ya ce ba za ni ba. Na ci kuka na na gode Allah. Fulani na lallashi na sanda aka yi sallar isha aka kawo mana amarya. Mun sha habaici da ƙananun maganganu ni da Baraka. Yadda bata tanka ba haka ni ma ban tanka wa kowa ba. Ba don komai kuma ne hakan ba sai dan Ummi da ke gidan da sun gane shayi ruwa ne. Ni ma da na sakar musu maganganu kala-kala. Da dare Turaki ya tara mu ya mana nasiha sosai na zaman lafiya tare da ba mu amanar amarya. Ammi dai ta karɓa amma ni dai ban ce uffam ba. Ya ƙara ci maganar sai ya shiga ɗaki shi da amaryarsa. Ko kallon ledar da ya ajiye mana ban yi ba. Na miƙe na bar falon ina jin kaina na masifar min ciwo. Har na fara barci na ji maganar Ammi a kaina ta taɓa jikina ta ji zafi ta kira Turaki a waya sai gashi ya zo yana sanye da jallabiya. Sau ɗaya na kalle sa na rufe idanuna. Suna nan zaune shi da Ammi. Ramla ta kawo leda mai ɗauke da tambarin wani pharmacy. Ina gani ya haɗa allura ya min ya ga ko gezau ban yi ba. Ina kallo ya leƙo ya ga fuskata muka ido huɗu da shi. Na kau da kaina gefe ina hararsa. Ashe Turaki bayan allurar zazzaɓi har da ta barci ya min aihuwa ya taimakan dan na samu barcin da na jima ban yi ba. Sai 9 na safe na tashi na yi wanka na yi sallah na fito. Ammi na gani a babban kicin da ke nan cikin babban falon mu tana goye da Hamdan tana ta aiki. Na gaida ta kamar yadda muka saba. Na saka hannu zan taya ta aikin da take har na fara na cire hannuna ina kallon ta. Ammi, yau na ga an ƙara yawan Irish ɗin nan. Na tambaya ina jiran na ji abin da za ta ce. To baki ga mun daɗa yawa ba jiya? Tab, wai yanzu kayan break zaki bata? Ai kuwa wallahi ba zan yi aikin nan ba. Ke da baki da lafiya damar ki bar sa kawai na kammala komai. Karɓi Hamdan ki basa mama ya sha, daren jiya bai sha ba sai ruwa nake ta basa ya ma ƙi cin abinci. Na karɓe sa na zauna kan kujerar dining da ke cikin kicin ɗin ina bin ta da kallo yadda take sassarfa komai. Ammi, ke ba kya kishin mijinmu wai? Ta ɗago za ta yi magana suka ido biyu da Turaki da ke tsaye bakin ƙofar kicin ɗin. Ganin ta kafe ƙofa da idanu tana murmushi na kalli inda take kallo. Na aika masa da harara na saɓi Hamdan a kafaɗa na je zan fita ya kai hannu ya riƙo Hamdan na sakar masa shi na fice daga kicin ɗin. Turaki ya ɗaga Hamdan sama yana masa wasa ya wangale masa baki yana dariya ya ƙarasa inda Baraka ke tsaye. Barka da tashi ango mijin amarya. Barka dai uwar gida ran gida, kin tashi lafiya? Ya gidan kuka tashi? Ina su baby, sun tafi school ita da Ramla ko? Eh, sun tafi tun 7. Allah ya taimaka. Amin, ta amsa tana mai da hankali kan aikin da take. Turaki ya juya ya fita daga kicin ɗin ya shigo ɗaki na. Rigimammiya ta, kin tashi lafiya? Ni na gaida ki, ina kwana? Na ki na amsa, ai ni na fara gaida ki, ya faɗa yana ɗora min Hamdan a cinyata. Baraka da ke kicin ta ji ana knocking na ƙofa ta fito ta buɗe ƙofar. ‘Yan mata ne guda biyu suna riƙe da babban basket, ko kallon ta ba su yi ba suka wuce ƙofar da za ta kai su ɗakin amarya. Baraka jiki sanyaye ta koma kicin ta ci gaba da abin da take. Turaki ya fito daga wajen Su'ad ya buɗe ƙofa ya shiga wajen Nihila tana zaune a ƙayataccen falonta ita da ‘yan matan da suka kawo abincin. Yanzu ya bi dining da kallo ganin an jera flask flask. ‘Yan matan suka gaida sa ya amsa fuska ba yabo ba fallasa yana ƙoƙarin shiga bedroom. Nihila ta ce, "Honey, breakfast ne aka aiko mana daga gida," in ji Mommy. Dan Taɓe baki yayi yana kallon ta kana ya ce, "A koma da shi, ba a shigo min gida da abinci. Haƙƙina ne ciyar da ke ba daga gidanku ba. Breakfast gashi can ana haɗawa." Yana gama faɗar haka ya shige ciki. Nihila suka kalli juna da 'yan mata, ɗaya ta matso kusa da Nihila tana magana ƙasa-ƙasa. "Momi dai ta ce na gaya miki kar ki sake ki ci abincin wata a cikin matansa, an jima za a kawo muku abincin rana daga gida." "To ai yanzu kin ji abin da ya ce, to ke biye masa za ki yi, ki abin da ya ce, kar ma ki yarda ki soma a kawo miki abincin wata ƙatuwa." Ila ma ta gama murmuɗe sa da magani. Turaki ya fito ganin yadda suka haɗa kai suna magana ƙasa-ƙasa, ya daka musu tsawa ya musu nuni da su ɗauki abincin da suka zo da shi su koma da shi. Jiki na rawa suka yi abin da ya ce. Nihila da ranta ya ɓaci ta shige ɗakinta ta ɗau waya ta kira Hajiya Katti tana kuka. "Momi, kin ga fa ya koro su Nabiha da breakfast ɗin da kika ba su su kawo mana. Ya koro su kuma." Nihila, mai zan ji haka da safiyar nan ba daɗin ji. "Momi, ko fa kwana a ɗaki na bai yi ba, shi yasa na ce miki ba na son wannan auren. Kika dage sai an yi. Kar ki damu Nihila, zan zo gidan komai zai tafi daidai. Kin ji? Ni dai na gaya miki kar ki sake ki ci abincin matansa. In kin ji kina jin yunwa tafi kicin ɗin, ba abin da ba mu kawo miki ba. Ki girka abin da kike so ko ki zo babban kicin ki abin da ranki ke so. Gidan mijinki ne, ki taka duk wacce ta taka ki. Ban ce ki saurara wa kowace shegiya a cikinsa ba. Za mu yi maganin su nan da 'yan kwanaki, ke kaɗai za ki rage a gidan mijinki, ki haifo min yarima nan da watanni 9 masu zuwa." Zuciyar Nihila ta yi sanyi, ta ji kanta ya fasu. Ta yi shirin za ta goga da kowa cikin matansa, ba wacce za ta ragawa. Baraka a waya ta kira Turaki ta gaya masa break ya kammala. Lokacin yana ɗakinsa ya fito ya same ta ta gama haɗa komai a babban dining ɗin da ke nan falo. Ta miƙa masa break mai ɗauke da flask glass. "Ga naku nan kai da amarya. A baki haƙuri na yi delay yau." "Ban gane nawa ni da amarya ba. Wai kina nufin ware mu za ku yi? Ta fito ita ma a ci da ita kamar yadda muka saba." "A'a ba ya ci, ka dai je ku ci tare. Bata saba ba, ba za ta sake ba. In ta kwana biyu ita ma ta zama 'yar gida sai mu ci tare." "Ni dai Ammi zan zuba abinci na, yunwa nake ji. Biye wa mijinki." Ya min wani kallo yana murmushi. Ya shiga wajen Nihila tana zaune kan gado tana wasa da zoben hannunta. "Ki fito mu ci abinci," ya faɗa mata tana tsaye jikin ƙofa. Ta miƙe ta biyo sa, tsayawa ta ganin yana ƙoƙarin fita daga falonta. Ta ce, "A ina za mu yi breakfast?" "A dining, suna can suna jiran mu." Zama ta yi kan kujera tana bin sa da kallo ta ce, "Cap, abincin ma ba za mu ci tare da kai ba sai a wani waje cikin matanka? Haka muka saba, zuwanki ba zai sa mu daina ba. In kin ga dama ki fito, in ba ki gani ba ki zauna." Ya fice daga ɗakin dawo wajen mu da har sannan ba mu fara cin abincin ba, muna jiran sa ya zo mu fara ci. Kamar yadda muka saba, ganin fitowarsa shi kaɗai ya sa ni dariya ni ƙasa da kai. Baraka ta ɗauki basket ta nufi ɗakin Nihila. Na bi ta da kallo ina dariya sosai. Baraka ta tura ƙofa ta shiga, lokacin Nihila na zaune inda Turaki ya barta. Baraka ta ajiye basket a kusa da ita tana gaida ta, wani banzan kallo ta yi wa Baraka ta ja tsaki. Baraka ta yi murmushi ta ce, "Breakfast na kawo miki, na ga baki fito ba." "Ni da gidan mijina har sai an kawo min abinci? In dai na ra'ayin ci zan fito na girka da kaina," ta faɗa kana ta buga tsaki ta miƙe ta shige bedroom ɗin ta. Jiki ba ƙwari Baraka ta sunkuya ta ɗauki basket ɗinta ta fito. Yanayin yadda na ga fuskar ta Ammi ya sa na tashi da sauri na tare ta, na karɓi basket ɗin hannunta na kai kicin, na dawo na zuba mana abincin muka fara ci. Ina jin Turaki na mata maganar kar ta sake shiga sabgar Nihila, sanda ta ga damar cin abincin ta fito ta ci. Ilai kuwa wajen 12 rana sai ga Nihila ta fito ta shiga kicin. Bayan 'yan mintuna ta fito hannunta riƙe da flask na ruwan zafi, da alama tea ta haɗa. Hajiya Jamila zaune gaban boka tana faman rusa masa kuka kamar wani ubanta. "Boka, na shiga uku, na lalace, komai da ka ce na yi na yi. Ka ce na saka laya a kabari na saka, ka ce na kawo likkafani na je har maƙabarta na tona kabari na ɗauko likkafanin jikin gawa na kawo maka, amma sai aiki ba biyan buƙata. Duk wani aiki da muka yi baya iya zuwa jikin mijinki sabida matarsa da ke tare da shi. Kalli nan." Hajiya Jamila tare da Hajiya Katti suka kai ganin su ga 'yar ƙwarya da bokan ya nuna musu. Ummi ce ta bayyana ita da Abi suna zaune a ƙayataccen Falon su, hannunta riƙe da Ƙur'ani tana karantawa, haka shi ma Abi yana riƙe da Alƙur'ani yana karatu. Idan har yana tare da wannan hatsabibiyar, ba abin da zai yi tasiri a kansa, kamar yadda ba za mu iya cin galaba a kanta ba. Mafita ɗaya ce, yanzu zan aika aljani musulmi zai shiga zuciyarsa, zai ji kawai gida yake son tahowa. Idan ya zo zan baki garin maganin da za ki yi amfani da shi, zai manta da kowa, zai zamo sai abin da kika ce masa. Zuciyar Hajiya Jamila ta yi sanyi jin abin da boka ya ce, ta fara ƙiyasta yadda za ta saka yi wa Ummi sakin wulaƙanci, ya ba ta garin maganin ta sa a jaka. Boka ya kalli Hajiya Katti ya ce, ke nake saurare, me kike so a yi wa kishiyoyin ƴarki? Hajiya Katti ta gyara zama ta fara magana da ran boka ya daɗe, so nake ya fita sabgar matansa gaba ɗaya, ya zama ba wacce yake gani in ba Nihila ba, ya kasance ko kara Hajiya ta ce kar ya gifta to ba zai ƙetara ba. Boka ya kece da wata mahaukaciyar dariya kafin ya ce, kin samu, kin samu Katti, burinki ya riga da ya cika. Ga wannan, ya wurga mata wani ruwa cikin 'yar ƙaramar kwalba. Ki tabbatar ta saka masa shi a cikin ruwan da zai yi wankan tsarki, ta tabbatar sanda zai yi amfani da ruwan ba tsarki a jikinsa. Kar ta sake, idan ta yi kuskure a maganin nan duk abin da ya same ta ita ta jiyo. Maganin na da ƙarfi sosai da hatsari. Hajiya Katti ta riƙe maganin katamau a hannunta suka tafi bayan sun sallami boka da manyan kuɗaɗe. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku nan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.